Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Khadijatu kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. A daren Inna kasa bacci ta yi, tunani ya zame mata biyu. Ina Haidar zai je da Khadija? Kuma wani irin abin ne ya yi mata? Me yasa Khadija bata faɗa mata ba? Lallai akwai wani abu a ƙasa. Wannan aure ya zama dole ta raba shi don kada ta jefa 'yar mutane a cikin hatsari. Haidar bayan ya fito daga wankan ne ya mai da kayan da ya cire. Don gudun kar ya shigo ya canja wasu kayan, Khadija ta gan shi, ta yi masa wani ɗaukan tunda tana cikin ɗakin. Sai dai ga mamakinsa bai tarar da ita a cikin ɗakin ba, sai motsin ruwa wanda yake ji daga banɗaki. Hakan ya tabbatar masa da cewa bata gama wankan ba. Cikin sauri ya buɗe gurin ajiyar tufafinsa, ya ɗauko wasu ƙananan kaya ya sanya, ya sake feshe jikinsa da turaruka. Sannan ya zauna a saman kujera yana jiranta. Dem, dem, wayarsa ta yi ƙara alaman ƙira. Sai da ta yi kamar za ta tsinke, sannan ya ɗaga daga inda yake. Ganin sunan Salim ya saka shi ɗauka da sauri. "Morning, Ango. I have a great news for you. Ina da wani labari mai daɗi wanda zan faɗa maka." Salim ya faɗa cikin yanayin tsokana yana dariya. Babu yanayin wasa a tare da Haidar yanzu, hakan ya sa bai kula wasan nasa ba. "Go on." Ya faɗa cike da son sanin menene, ba kuma tare da son tsawaita zancen ba. Shi kansa Salim ya fahimci haka, don ya san abokin nasa idan yana cikin walwala. Ta yama zai yi walwala bayan duk abin da ya faru jiya? Sai dai duk da haka baya jin zai faɗa masa wannan maganan sai ya ja masa rai. "Idan na faɗa maka, me za ka bani?" "Oh, please Salim, ka san me nake ciki yanzu, ka faɗa min menene?" "Fine, na ga sunanka a Golden Diamond Limited. What? That means kwangila da kake nema ya fito a cikin mutane 280, kai ma ka yi sa'a ka fito a cikinsu. Faɗa min, ka yi tunanin haka?" "What? Amma dai wasa kake min ko abokina? Please faɗa min, da gaske?" Da ƙarfi Haidar ya tambaye sa yana gyara tsayuwansa. Dariya Salim yayi ya ce masa, "Ka bincika a website nasu sannan kuma ka duba email ɗinka." Yana faɗan haka ya yanke wayar. Cikin sauri Haidar ya jefar da wayar kan gado, ya nufi wurin system ɗinsa. Yana kunnawa ya shiga website nasu. Last update nasu ya gani. Ya shiga list na waɗanda suka shiga neman kwangilan da kuma shi a matsayin wanda ya nasara na samun wannan kwangilan. Sannan sun siya kwafi na motan da ya shiga gasa da ita akan kuɗi ₦3,038,650,750.5. Daga ƙarshe sun yadda da buƙatansa na neman ya yi aiki a kamfanin na tsawon shekara 20. Da sauri ya saki system ɗin, ya yi baya yana shafa kansa. "Oh God, did I see that?" Ya furta a hankali yana lumshe ido. He can't believe it. Abin da yake muradi da nema har ya cire rai sai yanzu gashi nan. Sake komawa ya yi wajen system ɗinsa ya shiga email nasa don ya ƙara tabbatarwa. Ganin email nasu ya ƙara kayar masa da gaba. Sai dai har yanzu ya kasa yarda da abin da idanunsa suka gane masa. Ya karanta saƙon ya fi a irga. Sai dai duk da haka bai yarda cewa ba mafarki yake ba. Wasu messages ne suka rinka shigowa ta email nasa na abokan hulɗansa da kuma wasu na kamfani suna taya sa murna. Bai samu daman yin reply wa ko mutum ɗaya a cikinsu ba, sai kawai ya rufe system ɗin, ya kama rawa a saman gadon cike da murna. Lumshe ido yayi yana murmushi, zuciyarsa cike da hamdala ga Ubangijinsa. Sam ya manta da Khadijatu wacce take cikin banɗaki har sai da ya ji an taɓa ƙofa ana shirin fitowa. Sannan ya tashi zaune yana mata wani irin kallo da murmushi mara misaltuwa. Da sauri Khadijatu ta mayar da ƙofar ta rufe, tunawa da ta yi kanta babu ɗan kwali. Gashi kayan jikinta duk ya jiƙe sakamakon wankan da ta yi, don ba ta yadda ta cire kaya a gidan da ba nasu ba.
Jin dariyansa ya saka ta jingina a jikin ƙofan tana ƙarewa banɗakin kallo. Sai kuma ta samu kanta da yin murmushi a ƙasan zuciyarta saɓanin fiskanta inda kowa yake yi. Bari in je gida in kawo miki wasu kayan, don yanzu ban san wace kasuwa ce a buɗe ba. Sai da ta ji alamun tafiyansa da kuma nutsuwan zuciyanta sannan ta buɗe ƙofan ta fito tana ƙarewa ɗakin kallo. Haidar. Sai da ya ɗauki hanyar gidansu Hajiya gabansa ya soma faɗuwa, tunawa da yanayin da ya bar su a jiya. Abu ɗaya da ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, samun wannan kwangila da ya samu, don ya san ba ƙaramin farin ciki iyayen nasa za su yi ba. Har ya yi fakin ya nufi ƙofan shiga cikin falon, gabansa bai daina faɗuwa ba. Sai da ya yi bismillah sannan ya kai hannu ya murda ƙofan falon. Yana saka kafansa a cikin falon duk suka juyo suna kallonsa kamar wani baƙo. Murmushin da ya gani akan fiskan hajiyarsa ne ya saka shi sakin nasa murmushin. Da gudu Khadija ta je ta rungume sa. "Yaya, I'm so proud of you." Murmushi ya yi mata ya sake ta ya nufi gurin Hajiya inda take zaune. Ya risina har ƙasa ya gaishe ta. "Hajiya, good morning." Hannu ta kai ta shafa kansa. Muryanta cike da kulawa da kuma farin ciki take ce masa, "Baka san wani irin farin ciki ka sanya ni ba. Ina alfahari da kai ɗana." Sai duk sauran ‘yan uwan nasa suka zo suka rungume sa cike da jin daɗi. Bayan ‘yan mintuna, zama ya yi yana labarta wa Hajiya yadda suka yi da Salim a waya. Lokacin ne Khadija take miƙa masa ɗayan wayansa wacce ya manta. Tana faɗa masa cewa ta kashe wayan ne saboda yawan kira wanda yake shigowa. Dama wannan layi shine layin da mutane suka fi saninsa da shi. Ni a waya ne Hajiya Hajara ta kira ni take min murna. Na ce mata ai ni ban sani ba. Sai gashi Salimat ita ma ta ce min ta gani. Kai, gaskiya na yi farin ciki. Hajiya ta faɗa cike da jin daɗi da kuma farin ciki. Murmushi yayi ya kama hannun mahaifiyar tasa. "Mom, kina farin ciki kenan?" "Sosai ma kuwa, ba gani a fiskata ba?" Murmushi kawai yayi, ya tashi yana kallon yadda ake ta kiran ‘yan uwan nasa ana taya su murna. "Alhamdulillah." Ya furta sannan ya tashi ya nufi upstairs. "Lamido, waye da waye ka ba labarin auren nan naka?" Cak ya tsaya, ya juyo fiskansa da mamaki yana kallonta. "Ka bani amsa." "No, ban faɗa wa kowa ba, daga Salim ne sai doctor." "Hakan yayi. Babu kuma wanda zai sake ji bayan su, kuma ka tabbatar baka fitar da maganan auren nan naka ba. Sannan kar ka yadda ka nuna wa duniya cewa wannan yarinya matarka ce." Bai iya magana ba, face kallonta da yake yi da mamaki irin hali na hajiyansu. "Amma Hajiya, saboda me?" Khadija ta tambaya. "Ta ya za a nuna ma duniya wannan yarinya a ce ita ce matarsa? Mutum kamar Lamido? Ko kin manta matsayin yayan naki ne wanda ya taka a yanzu? Wannan kwangila ba ta Najeriya ba ce ba ko ta jihar Sokoto ba. Wannan kwangila ta duniya ce gaba ɗaya. Har a gidajen labarai an nuna wannan abu. Kin ga yadda 'yan Najeriya suka cika da jin daɗin samun wannan kwangilan da ya ci? Ta ya za a nuna wa duniya wannan yarinya a ce ita ce matansa? In fact, ta ya ma za a ce yayi aure duniya ba ta sani ba?" Kai Khadija ta girgiza. "Amma Hajiya, wannan san bai dace ba. Yarinyar nan fa ba ita yau kanta wannan abun ba. Mu ma fa ba yin kanmu ba ne ba. Beside, idan aka bi salsala mu ma fa talakawa ne, tunda babu wanda ya zo duniya da arziki. Kuma duk wannan abun da kike faɗa, still dai ai dai surkarki ce ko? Tunda har yanzu akwai igiyan auren ɗanki a kanta." Bata ƙarasa ba, Hajiya ta sauke mata mari, sannan ta kalli Haidar. "Idan har kana so ka ci gaba da zama da wannan yarinyar a matsayin matanka, to kar ka faɗa wa duniya cewa ita ce matanka. Kuma ina son ka dawo da ita nan gidan, ta zauna tare da ƙannenka." Yawun bakinsa ya haɗiye, ya juya ya ci gaba da tafiya. Ɗakin ƙanwarsa Khadija ya shiga, duba kayanta ya hauyi, wa'inda ya ga za su iya ma Khadijatu ya ɗauko ya fito. Bai damu da Hajiya da ke falon ba ya sa kai ya fice. Khadijatu tana jin an taɓa ƙofar ɗakin, ta yi sauri ta shige cikin banɗakin. Saman gado ya ɗaura mata kayan, sannan ya sa kai ya fice. Bayan ya sanar da ita ya ajiye mata kayan. Riga da siket ne na atamfa sai farin gele. Sosai kayan suka karɓe ta kamar nata ne. Duk da kayan sun ɗan mata yawa, amma hakan bai hana kayan mata kyau ba. Sai da ya tabbatar ta saka kayan, sannan ya shigo cikin ɗakin yana ƙara yi mata kallo. Ita ma ido ta sakar masa, zuciyarta cike da tsoro. Yana zama a saman gadon inda take zaune, sai ta yi sauri ta tashi tana kallon sa. "Ka kai ni gida da gurin inna." Muryanta na rawa ta yi masa magana. Ajiyan zuciya ya sauke ya lumshe ido. Ya buɗe su sannan ya tashi ba tare da ya ce mata komai ba. Ya nufi ƙofa, ita ma ta rufa masa baya. John cike da bakin ciki da jin haushi yake kallon yadda AIT suke faɗan kwangilan da Haidar ya samu a news ɗinsu na safe. Red button na remote ɗin ya danna, take tibin ta mutu. Sai kuma ya yi watsi da remote ɗin a jikin bango, nan take ta watse.
Tashi yayi ya fito haraban gidan, yana wani irin huci da cika bakinsa iska. Wannan karon ma akan idansa motar Haidar ta kunno kai cikin gidan. Da kansa ya zagaya ya buɗe mata ta fito. Sai ya yi tsaye yana kallonta, ita ma tsayen ta yi tana kallonsa. Rungume ta yi ya lumshe idanunsa. Bai damu da wanda zai gansu ba, bai kuma damu da cewa nan ɗin ba gidansu ba ne ba. Shi dai kawai ya je na so ya rungume ta ya ji ta a jikinsa, sannan ita ɗin ma a ɓangarenta hakan ce. Tafin da ake yi ne ya dawo da hankalinsu zuwa ga John wanda ya nufo su. Bai damu da ya sake ta ba, har sai da ta janye jikinta daga nasa ta nufi BQ ɗin cikin sauri. Abin dariya, abin mamaki, Haidar ya auri ‘yar talakawa. Ka san me? Da a ce ni marubuci ne, da sai na rubuta labarinka. Zan bayyana musu yadda kake, sannan na faɗa wa makaranta waye kai, na kawo hoton wannan ‘yar talakawan na sanya a gefe. Mutane za su yi mamaki don wannan baya faruwa a zahiri, a ce mutum kaman ka ya auri yarinya irin wannan. Hannu John ya miƙa masa. Kafin na manta, ina taya ka murna na wannan nasara wacce ka samu. Murmushi Haidar ya yi masa, ya kalli hannun nasa ya masa kallon uku saura kwata sannan ya ce masa, "Mai da hannunka, zaki zaki ne, abadan kuma ba zai taɓa canja suna daga suna zaki ba." Yana kaiwa nan ya shige motansa ya fice a cikin gidan. Cije baki John ya yi, ya haɗe fuska yana zancen zuci. Baka san ni ba yaro, baka taɓa sani na ba, baka san komai a kaina ba. Sannan kuma ba zan taɓa manta wannan ba. Za ka yi da na sani, sai ka biya wannan abun. Ɗauke kai yayi ya nufi cikin gidan yana huci. Kai tsaye upstairs ya nufa, direct ya tura kofan cikin ɗakin. Ɗakin Maryam nan ya buɗe ya shiga. Tana zaune gaban madubi tana gyara kanta. Ta juyo ta kalle shi lokacin da ya shigo cikin ɗakin. Hi sis, hi. Gefen gadon ya samu ya zauna yana kallon ta. Sis, kin san na saba da biyan ki duk lokacin da nake son ki min wani abu ko? Da murmushi ta juyo tana fuskantar sa don ta san maganan ta kuɗi ce. Yes, shi yasa ma nake ƙaunanka yayana. Faɗa min, nawa kike so? Me zan dafa maka sai na san wani irin kuɗi zan sanya maka. Ba dafa min zaki ba. To, me zan maka? Me zan siyo maka? Ba siyo min zaki ba. To menene? Ta tambaya fuskanta cike da mamaki. Sai ya gyara zamansa sannan ya soma magana. Haidar ya ci kwangila na Golden Diamond. Na san nan da kwana 2 zai je Dubai domin ya yi signing a takardunsu. Za su shirya masa ɗan ƙwarya-ƙwaryan biki tun da hakan suke makowa. Shi yasa nake son idan zai je, ki saka shi ya je da Khadija. Sai a lokacin ta ɗan yi murmushi. Abubuwa biyu ne suka zo mata a lokaci ɗaya, farin ciki da abokin tarayyarsa. Haidar ya ci kwangila na Golden Diamond? Abin ya zo mata a bazata. Jin daɗi ne ya kai ma zuciyarta ziyara. Ta san yanzu ne Haidar zai amsa sunansa, yanzu ne duniya za ta ƙara saninsa. Ki sa ya je da Khadija. Ita ce kalmar da ya rusa mata wancan farin cikin nata. Yana da mata, shi mijin wata ne. Don me ya ta yi farin ciki da murna don ya samu wani abu na ci gaban rayuwarsa? Mutumin da ya rumtse ido ya kasa fahimtar abin da yake zuciyanta? Yanzu kam duniya za ta nuna wata a matsayin matan Haidar saɓanin ita. Yarinyar ta zo shekaran jiya ita ce ta mallaki dream boy ɗinta wanda take fata ta mallaka a rayuwanta. Mary da sauri ta ɗago ta kalle shi, idanuwanta cike da ƙwalla. Ba sai na sa shi ba, zai je da ita, ai matarsa ce. Hannu ya sa ya dafa kafaɗarta. No, ba haka nake nufi ba. Na san matarsa ce, amma kin san ba son ƙwarai yake mata ba. Kin manta da abin da ya mata? An na san kina son Haidar. Ya kamata a ce kin yi wani abu wajen ganin ke ma ya dawo gare ki. Ai musulunci ya yarje masa ya auri mace sama da ɗaya. Ya aure ki ya haɗa da Khadija domin ki ceto rayuwanta daga rayuwar da ta faɗa. Faɗa min, me yasa kake so na aikata haka? Saboda kina son sa, kuma abin da nake so ki yi simple ne and easy, ba abu ne mai wahala ba. Idan ya tafi da ita, me za ka yi? Me kai kuma za ka ƙaru da shi? Idan ya tafi da ita, za ki bi shi ne ku je tare. Na san ya yarda da ke, ke kaɗai ce za ki buƙaci hakan tare da Khadija ya kuma yarda da ke. Wace riba za ka ci idan ya je da ita? Idan kin je zan faɗa miki. Kawai yanzu ki faɗa min nawa kike buƙata in biya ki. Shiru ta yi tana kallon sa, kamar mai tunani zuwa can ta ɗauke kanta sanin ta ce, Ba zan iya ba. Rayuwansa da rayuwar matansa bai dame ni ba. Ka bar ni kawai in yi abin da yake gabana, in yi abin da zai amfanar da ni. Murmushi ya yi, murmushin da bai kai zuci ba. Baya requesting abu sau biyu a gurin kowa. Hakan ya sa bai ji zai iya tsayawa ya ɓata wasu saƙon a cikin ɗakin ba yana roƙonta akan abin da ta aikata masa ba. Don baya son jayayya ya shigo tsakaninsa shi da ƙanwar tasa. Da kallo ta bi shi har ya fice.
Sannan ta kwanta a saman gadonta ta lumshe ido. Hawaye ne suka soma sauka mata a gefen idanunta. Haidar. Busar da iskan bakinsa yayi yana kallon Salim. Ban san meye abin yi ba. An ina jin kamar John ba zai ƙyale ni na zauna lafiya ba, ko dan ganin wannan kwangila wacce na samu. An zamanta a can ma hatsari ne. Zamanta kuma a gida kusa da Hajiya, na san Hajiya za ta rinka musguna mata. Salim ya dafa shi. Baka da wata mafita sai wannan Lamido. Zamanta a gidan Hajiya zai fiye mata zama a wancan gidan. Sannan kuma faɗa min yanda Hajiya za ta so ta idan ba ta kusa da ita. Ta ya za ta gane kyawawan halayenta? Ƙin bin umarnin Hajiya kamar kana ƙara janyo wa Khadija ƙiyayyen Hajiya ne. Ba zan iya ba, Salim. Khadija ta shiga rayuwa mai matuƙan ɗaci da wahala. Wahalan ya isa haka. Ba zan iya ganin ta a cikin wani hali na ƙyale ba, bille kuma a ce ni da kaina zan sanya ta ba. Kana son ta, Lamido? No, kawai ina so in taimaka mata ne. To yanzu me abin yi? Ya kake gani kuma za a yi? Ni ma ban sani ba, amma ba zan sake barin kowa ya ƙara cutar da ita ba. A tare suka sauke ajiyan zuciya, kowanne fiskansa babu walwala. Zuwa can Haidar ya tashi ya saka hannayensa a cikin aljihu. Bari in je in ganta, don bata san da wancan zance na kwangilan ba. Ina son na ɗauko kuɗi domin na siya mata wasu abubuwan tunda hakkinta yanzu yana kaina ne. Salim ya ɗago yana kallon sa. Kar dai ka ce min baka faɗa mata ba. Wallahi ban faɗa mata ba. Lokacin da maganar ta same ni, ta je gurin wanka. Da na je ɗauko mata kaya kuma sai Hajiya ta ɓata min rai da wannan magana. Wait. Me ka ce? Tana gurin wanka? Kamanya? Da fiskan zolaya ya yi masa magana, yana nuna su da ɗan yatsansa. Haidar ya kalle shi da mamaki don shi bai kawo komai a ransa ba sai yanzu. No, ba abin da kake tunani ba ne ba, ai ni ba irin ka ba ne ba. Normal wanka ta yi sai na. Bai ƙarasa ba, Salim ya taru numfashinsa yana dariya. Baka buƙatar sai ka ɓoye ai, ai matarka ce ko? Wani dogon tsaki Haidar ya ja, ya tashi da zuman barin falon. Sai Salim ya yi sauri ya riƙo shi, ya tashi tsaye yana dariya. Wannan albishir ɗin ba naka ba ne ba, ni zan mata. Haidar bai ce masa komai ba, don ya san duk abin da zai yi ba zai fahimta ba, ba kuma zai gane ba. Har suka shiga cikin motan, in banda dariya babu abin da Salim yake masa. Wai shi bai ga abin ɓoye-ɓoye ba, yana so ya mai da kansa kamar ƙaramin yaro. Hon biyu Haidar yayi aka buɗe musu gate ɗin, mai gadi ya ɗaga masa hannu. Daidai BQ ɗin su Khadija yayi fakin. Yana kashe motan ya samu kansa da faɗuwan gaba. Sai da ya ambaci Allah sannan ya fito daga cikin motan ya rufe, suka nufi cikin BQ ɗin. Salim ne ya je ya ƙwanƙwasa, Haidar kuma ya jingina da ice wanda yake gurin yana kallon ƙofar gadin ɗin gidan. Shiru babu wanda ya fito har na tsawon minti 10. Ganin hakan ya sa Salim ƙara ƙwanƙwasawa tare da sallama. Sai a lokacin Inna ta amsa ta fito sanye da mayafi ta tsaya a jikin ƙofan, ta riƙe gumbar ƙofan tana kallon su. Cikin girmamawa suka gaishe ta, ta amsa musu sama-sama. Inna, gurin Khadija muka zo, Allah dai ya sa tana ciki. Salim ya tambaya. Eh, tana nan. Me ya ta muku? Haidar ya kalli ƙwayan idonta don karantan abin da ya fito a bakinta. Me za ta muku? Ya maimaita kalman a zuciyansa. Salim ne ya kalli Haidar suka haɗa ido, sannan ya sake kallonta. Dama Lamido ne ya samu ina son ganin ta inna, akwai magana da nake so za mu yi. Haidar ya tara numfashinsa. Ka faɗa min, zan iya faɗa mata. Wani kallo Haidar ya mata, ransa ya soma sosuwa. Me take nufi ne? Za ta masa katanga da Khadija ne ko kuma me? Inna, da kin yi haƙuri mun ganta, ba jimawa za mu yi ba. Salim ya faɗa kamar mai roƙo. Sai da ta yi kamar ta musu musu, sai kuma wata zuciyan ta hana ta. Juyawa ta yi ta koma ciki. Ganin ta shige ya sa Salim dawowa gurin motan, ya jingina shi ma yana mamaki. Ba ɗauki wasu mintuna ba, sai ga Khadijatu ta fito fuskanta jawur abunka da faran mace. Idanunta kuwa sun kumbura, alamun ta ci kuka kenan har ta gaji. Muryanta a dishe ta yi musu sallama. Babu wanda ya amsa daga Haidar har Salim. Salim dai mamaki yake. Haidar kuma ya ƙaraso kusa da ita, ya riƙe mata kafaɗinta yana kallonta, fiskansa cike da damuwa. Me aka miki? Wa ya taɓa ki? Kina son wani abun ne? Kamar wata ƙaramin yarinya haka yake tambayanta yana kallon saman idonta don ta ƙi yadda su haɗa ido. Kai ta girgiza masa tana ƙoƙarin janye hannayensa daga kan kafaɗinta don riƙon da ya yi mata ba na wasa ba ne ba. Me yasa kike kuka? Sai a lokacin ta yi magana, still tana janye hannayensa daga kan kafaɗin nata. Ba komai. Daɗin kukan kike ji kenan? Idonta ne ya ƙara cika da hawaye. Ta girgiza masa kai alamun a'a. Girgiza ta yi da ƙarfi cikin ɗaga murya ya ce mata, "Faɗa min wanda ya saka ki zubar da wa'innan hawaye, Khadija."
Rushewa ta yi da kuka tana ƙoƙarin kaiwa ƙasa. Sai ya rungume ta tsantsan a ƙirjinsa, zuciyansa na bugawa da ƙarfi. Ba ta da ƙarfi da kuzarin da za ta iya ɗaga fuskanta a ƙirjinsa, balle kuma ta raba jikinta da nasa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Sai da ya tabbatar ta yi kukan nata har ta samu nutsuwa, sannan ya ɗago da kanta, ya sanyo hankacif ɗinsa ya share mata hawaye da majina. Faɗa min, menene? John ne ko? Kai ta girgiza masa. Inna ce. Inna kuma? Salim ya karɓa. Me ta yi miki? Haidar ya tambaya, idanunsa na ƙoƙarin rikiɗewa. Tana murza ‘yan yatsun hannunta ta soma magana.
Cewa ta yi sai na faɗa mata abin da kai min. Na ce mata baka min komai ba, amma bata yadda ba. Wai John ya faɗa mata abin da kai min ya fi fyaɗe haɗari.
A take ƙwaƙwalwansa ta karantar da shi inda kalaman Khadijatu suka nufa. Wato John ya labarta mata wani abin kenan. Me yasa baki faɗa mata ba? Ɗagowa ta yi ta kalle shi kamar bata gane abin da ya faɗa ba. Da baki faɗa mata ba, shine sai ta dake ki ko? Ya tambaya, fiskarsa kamar bai taɓa dariya ba. Da sauri ta girgiza masa kai.
Bata dake ni ba.
Cafkar hannunta ya yi, cikin sauri da zafin rai ya shiga cikin BQ ɗin. Salim bai yi ƙoƙarin hana shi ba, don ya ga yadda zuciyarsa ya kawo, zai iya juye masa ruwan masifa a kai. Kamar saukan aradu, haka inna ta gan shi a cikin gidan janye da hannun Khadija. Sai da ya kawo daidai ita sannan ya tsaya. Zai yi magana, Khadijatu ta ce masa,
Bata mun ko.
Shhh. Ya ɗaura yatsansa akan lips ɗinsa ya zaro mata idanu. Ba shiri ta haɗiye magana tana wani irin numfashi kamar wanda ta yi gudu. Juyawa ya kalli inna, cikin wata irin murya ya soma magana. Kar hannun kowa ya sake kaiwa jikin Khadija. Kar wanda ya sake ɗaga muryarsa akan Khadija. Kar kuma ki min katanga da ita, don ni mijinta ne kuma na fi kowa iko da ita a yanzu. Kar hawayenta ya sake zuba akan wani kafirin banza wai shi John. Ki je gurin nasa, ya faɗa miki duk abin da kike tunanin na mata. Kwarjininsa da kuma irin masifa da ina ta gani a idanunsa ya sa ta kasa mayar masa ko da tak, har ya saki hannun Khadija ya fice. Sannan ya watsa ma Khadija wani irin harara. Ba shiri ta yi ƙasa da kanta, idanunta tab da hawaye. Yana fitowa ya shiga motansa. Salim ma ya shigo. Mintunan da bai wuce ɗaya ba ya bar cikin gidan. Sai da suka ɗauki hanyar gida, sannan ya sauke ajiyan zuciya ya cika wa bakinsa iska. Lamido, ka rinka sassautawa rayuwanka. Wannan zafin ran babu abin da zai haifa maka sai nadama. Salim ya faɗa yana kallon sa. Ba zan iya ganin hawayenta ne na ƙyale ba. Ba zan iya ba ne kawai. Wannan mahaifiyarta ce, kuma me ta mata bai kamata a ce ka yi magana ba. Oh, kar na yi magana? Na ƙyale ta ta rinka musguna mata ko? Mahaifiyarta ta jima da mutuwa. Da a ce mahaifiyarta ce, da ba ta saka ta wannan kukan ba. Ba zan sake bari wani ya sake sa Khadija kuka ba. Idan da can ban da iko, yanzu ina da shi. Damar me kake da shi? Daman ka ɗauke ta ka kai ta wurin Hajiya ko? No, ba zan kai ta wurin Hajiya ba. Don ko Hajiya ne ta yi mata, ba zan ƙyale ba. Maganin kar a yi, kar ma a fara. Ba zan lamunci kowa ya musguna mata ba. To me kake tunanin za ka yi? Don ka san zamanta a gidan nan ma haɗari ne. Ba zan bata a gidan nan ba. Zaman aure za ta yi, zaman gidan kanta inda babu mai takura mata. What? Amma dai wasa kake ko? Salim ya faɗa da dariya mai kamar mamaki. Ba za ka nuna wa duniya Khadija a matsayin matarka ba, Lamido? Na sani kyakkyawa ce, sannan kuma tana da hankali da kuma tarbiyya. Abu ɗaya ne kawai ba ta iya yin turanci ba, sannan kuma ba ta da wayewan da zaka. Da wani irin ƙarfi Haidar ya taka birki, hakan ya sa Salim kasa ƙarasa maganarsa. Sai a lokacin Haidar ya kalle sa da rinannun idanunsa sannan ya ce masa, Ka kiyayi harshenka Salim, matata ce kuma na san ka sani, fita a cikin motata. Cike da mamaki Salim yake kallon sa. Lami, na san ka ji ni Salim, na ce ka fita a cikin motata. Out! Cikin tsawa ya maimaita masa. Shi kuma ya buɗe motan a hasale ya fice. Bai tsaya jiran komai ba, ya fisgi motan a 120 ya bar sa akan hanya. Ran maza ya ɓaci. To masu sauraro, duka duka dai a nan zan dakata. Kwana biyu labari ne bai zo ba, kusan kwanaki nawa ma zan ce labari bai zo ba, shiru shiru. To kamar yadda na faɗa muku, yawanci a irin tsakankanin wa'innan watannin ana yawan mana ruwan sama, to wannan ya kasance daga ciki ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, yawanci ina yin karatun ne akwai lokacin da na fi warewa na yi karatu, saboda a irin wannan lokutan an fi samun ƙarancin wucewan abubuwan hawa, ƙara, hayaniya da sauransu, so na fi jin daɗin karatu a daidai wannan lokaci. In na ce zan yi shi kafin wannan lokacin, to zai zamto za ana jin hayaniyan wucewan abubuwan hawa, hayaniyan mutane, waye-waye da sauransu. To shi yasa nake ware lokaci na yin karatu. To abin da ke faruwa kuma, duk sanda ya zamto cewa daidai lokacin karatun nawan yayi, sai ruwan sama ya sauko.
In kuma nace zan yi shi misali ko da rana ko wani abu makamancin haka, lokacin kuma lokacin aikin gidana ne. A'a, za ka yi aikin gida ka kammala, akwai ayyukan wasu abubuwa na hidindimun yara, a'a, hidindimun mai gidanka da dai sauransu dai gaskiya. To ganin haka sai sanya in har na ga cewa an fara ruwan sama, a maimakon ya zamto cewa ban yi karatun ba, sai na yi amfani da wannan daman kawai sai na yi posting kayayyaki na na business a nan groups ɗina na WhatsApp kenan. To bayan nan kuma sai muka zo muka yi ta samun saukan kaya. Kaya yana ta sauka muna ta rarrabawa, wanda dan ma ana buƙatan hankalina da kuma lokacina. To wannan ma ya ƙara riƙe ni dai gaskiya, aka yi ta har yanzu ma ban kammala ba. Yau raba kaya, gobe raba kaya, haka dai haka dai haka dai. So na samu dai na ci ƙarfin abun, alhamdulillahi. Wannan ya sa kuka ji ni shiru, amma lafiya ƙalau alhamdulillahi, ba ciwo ba wani abu ba, kawai dai uzurruka ne suka haɗe, bayan kuma ruwan saman da ake yawan mana a daidai lokacin da saba yin karatu, wanda kuma in har nace zan canja to dole zai zamto cewa wani abu na ne wanda nake yin sa shi kuma zan daina shi misali in aikata shi, wanda kuma zai shafi aikin cikin gidana. To kun ga wannan ma kuma wata matsala ce daban kuma gaskiya. To shi yasa kawai sai in yi amfani da lokacin da kawai na samu dama sai na yi karatun na ɗaura muku shi misali a duk lokacin da na fi saba yin karatun kenan. Wannan yasa kuka ji ni shiru, amma insha Allah yanzu ina jin zan ɗan dada abun ɗan baya kaɗan insha Allah yanda za a ɗaura shi kafin lokacin da aka saba ɗaurawa, tunda kusan yanzu kullum sai an yi ruwan nan, wani lokacin ma sai mu kwana da shi mu tashi da shi. Da haka sai dai ku yi ta ƙara haƙuri don Allah, kuna ƙara mun kuma uzuri, abubuwan ne suke da yawa. In ka yi nan ka yi nan, in ka yi can ka kammala da can ka sake shiga nan, abubuwan sai a hankali. So Allah dai ya ƙara sauƙa mana, Allah kuma ya sa mu dace. Abin is not easy, shi ma karan kanshi karatun ka ware kusan awa 2 ko wani abu kafin ka haɗa wannan 'yan mintuna 20 ɗin, saboda so kake ka zamto cewa duk wani ƙara da wata hayaniya duk ka yanke, ka cire, ka waye. So za ka ɗauki tsawon lokaci ne kafin a ce ka haɗa 'yan wa'innan mintunonin, kana ta ƙoƙarin ya zamto cewa abin ya yi kyau kuma ya fito muku ba tare da wata hayaniya da zai zamto cewa kuna jin karatun babu daɗi ba da dai sauransu. To hakan dai za mu yi ta kukustawa har mu samu ƙarasa. Ina godiya da wa'inda kuke mun uzuri a kowane lokaci. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara sauƙaƙa mana, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wa'inda ma suke jin ba sa jin daɗin hakan, to ku yi haƙuri, abin ne ya fi ƙarfin iyawata a matsayina na 'yar adam wacce kuma take da misali uzurruka ita ma da yawa a kanta. Wasu kun san su, wasu ma ba ku san su ba. Sai dai mu yi ta wa juna uzuri, insha Allahu wata na sai labari. Allah dai ya sa mu dace. Da wannan nake cewa masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin tashar mu ta Ash Multimedia domin ci gaba da samun ci gaban labarin mu na Khadijatu. Mu ji yadda za ta kaya a tsakanin su da Haidar, John da kuma dai ita Maryama da aka sanya a cikin wannan abu aka ce za a biya ta. Ko me zai faru a gaba? Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikinsa na sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar So da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da ni ya can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.